Labaran ƙasa da na ƙetare.
Labaran za a ji cewa gwamnatin Kano ta fara biyan diya ga masu gidaje da aikin Kabuga zuwa don ya shafa. Majalisar Dattijai ta kafa kwamitin sanya idanu akan gwamnatin ƙwarya ta jihar Rivers. Likitoci a birnin tarayya Abuja sun fara yajin aikin gargaɗi na kwana 3. A ƙetare, mutanen Gaza na fama da yunwa yayin Isra'ila ke shirin faɗaɗa ayyukanta. Tuni sauraro, assalamu barkanmu da yammaci tare da fatan mun yi ne cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran ƙasa da na ƙetare ne yau Talata 7 ga watan Zulƙida shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin kun labaran kamar da aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Gwamnatin jihar Kano ta ce an kammala shirye-shiryen ci gaba da biyan diya ga mutanen da aikin titin gwamnatin tarayya da ya tashi daga Kabuga zuwa Dayi, wanda ya shafi ƙananan hukumomi guda shida. Kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman Alhaji Nasiru Sule Garo shine ya bayyana hakan yayin wata ziyara da ya kai ƙananan hukumomin Rimin Gado da yana mai bayyana cewa tuni gwamnatin jihar Kano ta fara biyan diya ga waɗanda aikin titin ya shafa. Garo ya yi kira ga mutanen da abin ya shafa a kansu garzaya hukumar ƙasa da safaro ta jihar Kano domin shigar da bayanansu, musamman ma waɗanda ba su shigar da cikakkun bayanan nasu ba. Kasancewar gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sa hale a biya mutanen kuɗaɗen nasu, kuma tuni aka fara biyan kuɗaɗen kamar yadda aka tsara, yayin da ya yi ƙarin haske dangane da wannan batu.
Don haka wannan gwamnati a matsayinta na gwamnati mai son ci gaban al'umma ta yanke hukunci kuma ta yadda da cewar za ta biya mutane haƙƙunansu dukiyoyi ta ratsa. Kuma alhamdulillahi ina tabbatar muku da cewa wato biyan diya ya yi nisa. Domin haka mai girma gwamna ya ce mu taso mu wannan ma'aikata ta ayyuka na musamman domin mu haɗu da ƙananan hukumomi da suka shafi wannan hanyar.
A nasa ɓangaren, hakimin Rimin Gado dan Malikin Kano Awwal Mudi Ya Kasai ya yaba da yunkurin gwamnan wajen samar da hanya da za ta taimaka wa mutane domin haɓaka tattalin arzikinsu, ya kuma nuna da cewar za su baiwa gwamnatin dukkanin haɗin kan da ya kamata.
To cikin ikon Allah kuma gashi wannan aiki shi ma da ya ɗan suma gashi ya farfaɗo. Muna da labarin fara biyan diya wanda abin ya zama kamar jita-jita, to amma gashi mai girma kwamishina da kansa ya tabbatar. Saboda haka muna kira da al'ummarmu da a bawa 'yan kwangilan nan haɗin kan duk da ya kamata wajen ganin wannan aiki an yi shi lafiya har zuwa abin da ya shafi ƙaramar hukumarmu da abin da ya wuce gaba da nan ma. Muna godiya ta musamman da mai girma gwamna.
To nan kuwa jami'ar kimiyya da fasaha ta Aliko Dangote da ke garin Wudil a jihar Kano ta tabbatar da cewa za a samar da cikakken tsaro ga baki da za su halarci bikin yaye ɗalibai karo na biyar da kuma bikin cikar jami'ar shekara 25 da kafuwa. Shugaban jami'ar ta Aliko Dangote, Farfesa Musa Tukur Ya Kasai, shi ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a shirye-shiryen da ake na tabbatar da babban taron. Ya Kasai ya bayyana cewa wannan tabbaci ya zama dole duba da yawan baki da ake sa ran za su hallara daga dukkanin sassa shiyoyi guda shida na ƙasar nan. Ya kuma ƙara da cewar jami'ar ta ɗauki dukkanin matakan tsaro da suka wajaba, kuma kwamitin tsaro da aka kafa wanda ya ƙunshi jami'ai daga hukumomin tsaro daban-daban yana aiki babu dare babu rana domin tabbatar da nasarar taron ba tare da wata matsala ba. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori a fadar Bila da ke can birnin Abuja. Gwamnan ya isa harabar fadar shugaban kasa ne da misalin ƙarfe 3:45 na yammacin yau, kamar yadda wakilan kafafen yada labarai na fadar shugaban kasa suka tabbatar a yammacin yau ɗin. Ganawar dai ita ce ta farko tsakanin gwamnan da kuma shugaban ƙasar tun bayan da gwamnan ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP a ranar 20 Uku ga watan Afrilun da ya gabata ne na 2025 gwamnan jihar ta Delta ya zama gwamnan jihar na farko da ya fice daga jam'iyyar PDP tun a shekara ta 1999. Majalisar Dattawan Najeriya ko ta kafa wani kwamiti ɗauke da mambobi guda 18 domin sanya idanu akan ayyukan da rikon kwarya na gwamnatin jihar Rivers Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya, domin ƙarfafa gaskiya da adalci a cikin tafiyar da harkokin mulki a jihar. A naɗa shugaban masu wurin jaye na majalisar dattawa, Sanata Opeyemi Bamidele, a matsayin shugaban kwamitin. Shugaban majalisar dattawan, Sanata Godswill Akpabio, shine ya sanar da hakan a safiyar yau yayin zaman majalisar ta dattawa. Akpabio ya jaddada muhimmancin da ke akwai na aikin kwamitin, yana mai bayyana cewa aikin na da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da ingantaccen duba na tsanaki da kuma kulawar majalisar a jihar Rivers. A wani labarin kuwa, kwamitin majalisar dattawa mai sa ido akan tabbatar da raba harkokin madafin iko bisa tsarin daidaito da harkokin gwamnati ya sanar da ci gaba da gudanar da bincike a wasu hukumomi da ma'aikatan gwamnati da dama. Hakan ya biyo bayan wata buƙata da Sanata Osita Ungo ya gabatar a yau. Wani ɓangaren kuwa matakin da majalisar ta bayyana sunayen waɗansu hukumomi da suka gaza bin tanade-tanade na sashi na 14 ƙaramin kashi na 3 cikin baka da sashi na 14 ƙaramin kashi na 4 cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa da aka yi wa gyaran fuska. Majalisar dattawan kuma ta zargi waɗansu hukumomin gwamnati da yin watsi da tsare-tsaren yin raba daidai a harkokin gwamnati domin tabbatar da ganin an yi wakilcin da ya dace a faɗin ƙasar nan. Kakakin majalisar dokokin jihar Edo, Right Honorable Blessing wato Ebebaku, ta jagoranci shugabannin ƙananan hukumomi guda 17 da ɗanban kansiloli da kuma waɗansu muhimman 'yan jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Honorable Baku dai ita ce ta sauya shekarar, ta ce kuma hakan yana da nufin ba da haɗin kai ga gwamna Monday domin tabbatar da ganin an hanzarta samar da ci gaba a jihar Edo. Da yake karɓar masu sauya shekar a madadin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, sakataren jam'iyyar na ƙasa Sanata Ajibola Bashiru ya tabbatar musu da samun dukkanin dama kamar kowa a jam'iyyar APC. Ya bayyana sauya shekar tasa matsayin muhimmin ci gaba da ƙarfafa jam'iyyar APC a jihar Edo. 'Yan majalisar wakilai guda shida daga jihar Delta sun sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ne ya bayyana hakan yayin ci gaba da zaman majalisar a safiyar yau. 'Yan majalisar dai da suka sauya shekar sun haɗar da Victor Nkolo da kuma Julius Pondi da Thomas Ndomai, sai kuma Nicholas Mutu da kuma Okudiko Jonathan, har ma da Nnamdi Ekezechi. Haka zalika 'yan majalisa guda biyu daga jam'iyyar Labour, Mark Obeta da kuma Dennis Nnamani daga can jihar Enugu, suna sun bayyana sauya shekarsu daga jam'iyyar adawa ta PDP. Zauren jam'iyyar siyasa a Najeriya CNPP da haɗakar ƙungiyar gamayyar fararen hula na ƙasa sun bayyana matsayarsu akan binciken da ake yi wa kamfanin man fetur na ƙasa na NNPC Limited. Ƙungiyoyin dai sun bayyana cewa suna jin daɗin ganin ana binciken NNPC Limited din a bisa kiran da suka daɗe suna yi tun lokacin Injiniya Mele Kyari da yake jagorancin kamfanin. Wannan na zuwa ne bayan da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta bayyana cewa tana ci gaba da gudanar da bincike akan waɗansu jami'an kamfanin na man fetur na Najeriya bisa zargin wata almundahana. A cikin wata sanarwa da suka fitar da ta haɗin gwiwa, Comrade John Azema, mataimakin sakatare na ƙungiyar ta wato ta haɗakar jam'iyyu na ƙasar nan, da kuma Alhaji Ali Abacha, sakataren gamayyar ƙungiyoyin farar hula na ƙasa, sun soki hukumomin tsaro da suka bari Injiniya Mele Kyari ya fice daga ƙasar nan yayin da waɗansu da suka yi aiki a ƙarƙashin sa suke tsare. Harkokin kula da lafiya a asibitoci da ke can birnin tarayya Abuja sun tsaya cak a daidai lokacin da likitoci da kuma shugabannin birnin tarayya Abuja na harkokin kiwon lafiya suka ɗauki matakin fara gudanar da yajin aikin gargaɗi na kwana 3 biyo bayan sallamar ma'aikatan lafiya guda 127 da aka yi. Yajin aikin dai wanda ya fara da misalin ƙarfe 8 na safiyar yau, an ɗauki matakinsa ne a wani taron gaggawa da ƙungiyar ta gudanar na manema labarai.
Don tabbatar da ganin ta da matsayarta akan korar ma'aikatan. Ƙungiyar ta sanar da cikin sanarwar da ta fitar biyo bayan taron cewa yajin aikin ya zama dole, wato bayan da hukumar kula da ma'aikata ta birnin tarayya Abuja ta riƙe albashi na watan Afrilu. Sanarwar ta bayyana taron, wato ta bayyana taron da ke ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar reshen birnin tarayya Abuja Dr. George Oban da babban sakatare Dr. Apple Epion, inda suka Allah wadai da matakin gwamnati na sallamar ma'aikatan da abin ya shafa tare ba tare da sanar da su ba kafin hakan. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya buƙaci matakai daban-daban a faɗin gwamnatin Najeriya da su mayar da hankali akan mahimman fannoni na samar da ci gaba. Obi ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X a yau, inda ya gargaɗin cewar ƙarancin wato arziki da ake fuskanta a ƙasar nan ya samo asali ne shekaru da dama da suka gabata da ake ci gaba da fifita abubuwan da ba su da muhimmanci a Najeriya. Ya danganta hakan da wato ya danganta hakan da bayanan sabbin ƙididdiga daga Bankin Duniya, inda suka bayyana cewa yawan talauci a yankunan karkara a Najeriya ya karu zuwa sama da kashi 75 cikin 100 a watan Afrilu na shekarar 2025 da muke ciki. A cewar sa dai kashi 41.3 cikin 100 na mazauna birane na rayuwa ne a cikin ƙangin talauci su ma. Tsohon gwamnan jihar ta Anambra Peter Obi ya bayyana cewa wannan mataki na talauci da ake ciki a yanzu haka ya kasance mafi muni fiye da na shekaru da suka gabata. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuwa Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da hannu akan kamawa da kuma tsare Masa Martins Vincent, wanda aka fi sani da Berry Darkman. An kama Berry Darkman ne a makon jiya da jami'in hukumar EFCC, har zuwa kuma har yanzu yana hannunsu. A farkon rahotanni dai an bayyana cewa an kama shi ne a ranar Juma'a da ta gabata bayan da ya ziyarci wani reshe na bankin GT a Abuja domin korafi akan wani kuɗi da aka cire daga asusun mahaifiyarsa ba tare da izininta ba. Amma Atiku a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a jiya Litinin ya bayyana cewa kama Berry Darkman ɗin da EFCC ta wata babbar hanya ce ta amfani da iko ba bisa ka'ida ba daga gwamnatin Tinubu, wanda ya bayyana cewa tana mayar da musgunawa ta siyasa tamkar wata al'ada. Hukumar kula da ingancin kayayyaki ta Najeriya SON ta yaba wa manufar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wadda ta haramta sayan kayayyakin ƙetare idan har ana ƙera su a cikin gida Najeriya, tana mai bayyana cewar wannan mataki zai inganta tattalin arziki. Daraktan shiya na hukumar ta SON Mr. Albert Wilberforce ya bayyana cewar wannan manufa za ta ƙara wa masana'antu karsashin da ya kamata da kuma rage rashin aikin yi da ake fama da shi, tare da ƙara darajar tattalin arzikin Najeriya a Afirka. Ya bayyana cewar da kamfanoni guda 80 ne suka karɓi takardun tabbatar da ingancin kayayyakin su, wanda ke nuna ingancin kayayyaki a matakai daban-daban wanda aka tantance su a hukumar ta SON.
Gwamnati ta establishing din mu tabbatar da ingancin kayan da ake a Najeriya. Wannan certificate ya nuna ma duniya gaba ɗaya cewa mun yarda kayan da kake ɗin ingancin ta ya kai a yi amfani da shi a saye ta. Najeriya, shugaban kasa jiya dama abin da muke ta fata a tabbatar duk abin da ake yi amfani da shi a Najeriya, na kwangila ne, na gine-gine ne, na shi dai, a dinga tabbatar cewa abin da aka gyara shi a Najeriya shi ake saya. Don ya aka saye ta, kamfani ɗin nan za su dinga buɗu, mutane kuma za su samu aiki, sannan za a samu kwanciyar hankali. Dukiyar Najeriya kuma zai karu, zai yi nasara. Jiya a Federal Executive Council meeting sun fitar da wannan policy, zai sa hannu a takarda, ya zama doka, dole kuwa sai ya bi shi.
Yayin da Albert Wilberforce ke wannan batu a zanta wasa da wakilin Bashir Faruk Darmi ya shugaban ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya MAN reshen Bompai da kuma Jigawa, Muhammad Bello Isiyaku, ya jinjina wa hukumar ta SON akan yadda take ƙoƙarin tabbatar da ingancin kayayyaki a kowane ɓangare.
Kuma alhamdulillah, abu ne da an daɗe ana ta pushing ko ina a duniya. In ba kai haka ba, kana amfani da kayanka na ƙasar ka, kana sarrafa a ƙasar ka. Da farko, yawan mu mun kai sama da miliyan 200 a ƙasar nan. Ta ya za ka ba da ayyuka ga al'umma da matasa da muke da? An ce a duniya Najeriya ita ce ƙasa da ta kowa matasa. Ta ya za ka samu musu da aiki? Ai sai da masana'antu. Gwamnati ba za ta iya ɗaukar kowa aiki ba. To kaga amfani wannan dokar za ta sa masu masana'antu wanda suke operation a capacity kaɗan Za su kai 100%, wanda kuma ma suke 100% din, maybe demand na kaya kasuwa zai sa dole su ƙara, kuma wannan zai sa a ɗau ma'aikata sosai.
To shugaban ƙungiyar masu masana'antu man kenan reshen Bompai da Jigawa. A ɓangaren tsaro, akalla mutane shida ne suka mutu a sakamakon wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai a ƙauyukan Mari da kuma Gashishe a ƙaramar hukumar Barkin Ladi da ke jihar Filato. Rahotanni sun bayyana cewa al'amarin ya faru ne a ranar Litinin, inda 'yan bindiga suka kai farmaki ƙauyukan lokacin da mazauna garuruwan suke bacci. Shugaban ƙaramar hukumar Barkin Ladi, Honorable Stephen Fajo Gang, ya tabbatar da faruwar al'amarin a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Mercy Yev Kwanch ta fitar, inda ta bayyana cewar an yi wa waɗanda suka mutum jana'iza ta bai ɗaya a jiya. Sanarwar ta bayyana cewa shugaban karamar hukumar ya yi Allah wadai da harin tare da kiran ɗaukar matakai na rigakafi domin hana ci gaba da zubar da jini a yankin da ma sauran ƙauyuka da suke karamar hukumar. A nan kuwa, cikin wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar matasan yanki, wato Biron Bature a Dazaram, ya ƙungiyar ta Allah wadai da harin da aka kai, inda ya zargin cewa 'yan bindiga da suka kai harin wato sun kasance wasu mutane sanannu. Ƙungiyar ta bayyana damuwarta kan cewar harin na daga cikin ƙoƙarin da suke na ƙwace wani yanki tare da wato razanar da mazauna garuruwan. Ƙungiyar ta yi kira ga hukumomin tsaro da su ƙara inganta dabarunsu na kawar da dukkanin masu yunkurin haddasa rikici a yankunan daban-daban, wanda aka bayyana cewar suna kasancewar masu ƙara haddasa tashe-tashen hankula. Sun kuma buƙaci mahukunta da su bi tare da tabbatar da ganin sun tsare ci gaba da afkuwar hakan a nan gaba. Wani hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna ta ce za a fara jigilar mahajji, wato maniyyata na shekarar 2025 zuwa ƙasar Saudiya daga ranar 14 ga watan da muke ciki na Mayu. Shugaban hukumar, Malam Salihu S Abubakar, ne sanar da hakan a yau yayin wani shirin rediyo kai tsaye a jihar ta Kaduna, inda ya bayyana shirye-shiryen jihar domin gudanar da aikin hajjin na bana. Jimillar maniyyata 460 ne daga jihar Kaduna za su soke farali tare da kamfanin Umza Airline, wanda zai jigilar su zuwa ƙasar ta Saudiya. A matsayin wani ɓangare na tanadin tafiye-tafiye, dukkanin mahajjin maniyatan za su fuskanci cikakken bincike na lafiyar su a sansanin alhazai da ke yankin Mando. Ana shan labaran ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma iya kallon labaran na ƙasa da ƙetare ta shafin na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To madalla, yanzu labaran na ƙasa da ƙetare zai tsallaka ƙetaren, inda ministan harkokin wajen Rwanda ya bayyana cewa za a rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya domin kawo ƙarshen rikicin gabashin jamhuriyar ta Congo a tsakiyar watan Yuni a birnin Washington. Mayakan M23 dai, waɗanda ƙwararrun masana na Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka ke zargi da samun tallafin soja daga Rwanda, sun samu nasarori da dama a gabashin Congo tun a watan Janairu. Sun ƙwace manyan birane da faɗaɗa yankuna da dama a wani fada da ya hallaka dubban mutane. A watan da ya gabata da jamhuriyar Congo da kuma Rwanda sun cimma matsaya a wajen tattaunawa a Amurka cewar za su samar da yarjejeniyar zaman lafiya kafin 2 ga watan Mayu, abin da ya zurfafa tsammanin kawo ƙarshen rikicin da mayaƙan M23 din suka haddasa. A sauran sassan duniya ko, akalla Falasɗinawa 57 ne suka mutu da yunwa a Gaza sakamakon kullen da Isra'ila ke yi na hana kai kayayyakin agaji shiga cikin zirin Gaza tun a watanni 3 da suka gabata. A cikin wannan lokacin da ya babu abinci ko ruwan sha ko magunguna ko su muhimman kaya na agaji da suke shiga yankin. A ranar Asabar da ta gabata, ofishin yaɗa labarai na gwamnatin Gaza ya bayyana cewar mafi yawan waɗanda suka mutum yara ne da marasa lafiya da kuma tsofaffi. Haka kuzalika ya la'anci Isra'ila da amfani da abinci a matsayin wani makamin yaƙi, tare kuma da kiraye-kiraye ga al'ummar duniya akan su matsa lamba ga Isra'ilin ta buɗe iyakoki domin shigar da kayayyakin agaji.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta amince da sababbin ayyuka da suka rataye akan hukumar shaidar ɗan ƙasa NIMC da nufin sauƙaƙawa da kuma tabbatar da tsaron tantance shaidar mutane ta hanyar amfani da lambar nan ta NIN. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar ta NIMC, Kayode Adegoke, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar yau Talata daga can jihar Lagos. Adegoke ya bayyana cewar fadar shugaban ƙasa ta bayar da umarni ga dukkanin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya akan su riƙa amfani da hukumar ta NIMC wajen dubawa tare da tantance dukkanin shaidun mutane, musamman ma waɗanda ake gabatarwa domin yin rijista kan waɗansu tsare-tsare da suka halatta a ƙasa. Ya ƙara da cewa wannan mataki na goyon bayan ƙoƙarin hukumar ta NIMC na samar da sahihin, wato na samar da sahihin tsari na shaidar zamani ga 'yan Najeriya da masu zama a cikin ƙasar a bisa tsarin doka.